Muna cikin shakwar waswasa ko? Eh, wala hadha alqiyas, kiyasin da muka yi can baya ko bayanin da muka yi baya, kiyasin da muka yi ko magana da muka yi baya akan cewa waswasi, yadda zuciya ke waswasi haka jikin mutum ke tasarrufi. Zuciyar shi ta bashi kaza, sai gangan jikinsa ta aikata wannan kaza din, har zuwa inda muka zo. Kuma ya shafi aƙida, ya shafi ibada, ya shafi mu'amalat da duk abin da yake na rayuwa, ya shafi komai. Wa ala hadha al-qiyas al-madhkur, bisa wannan ma'aunin da muka yi bayani akai, idza kanat wujhatul qalbi nahwa ta'amir al-akhirah, idan fuskar zuciya, kamar yadda muka faɗa, zuciya na da fuska guda biyu, madubi guda biyu, madubi guda yana haska sama, madubi guda na haska ƙasa. Wato madubi guda yana kallon lahira, madubi guda yana kallon duniya. To idan ya zama na fuskan da ke kallon abin nan tana kallon ta'amirin akhira, raya lahira, raya da lahira, wato hankorin mutum zuciyarsa lahira take kallo, kuma ita yake hankorin rayarwa. Wal ma'arifil haqqa, da ilmin muka na gaskiya, ilmin muka na gaskiya, ayoyin alqur'ani da ma'arif na Ahlul Bait alaihi salam. Wa alamul ghaib, sannan kuma hankoronsa alamul ghaib. Wannan ma ya bari abubuwan namu duk sun zama maneji. Wa alamul ghaib ko? Eh, alamul ghaib, duniyan wadda ba wannan ba, shi ita ce alamul ghaib, duniya mai zuwa kenan. Duniya wasu yau sun shiga alamul ghaib, wanda aka yi sallan jana'izan suka tafi yau, ai kaga sun shiga wannan alam ɗin ko? Yawa, mu muna alamin shuhudi, alamin kuru-kuru, alamin gani da ido, muna alamin shuhud. Lahasala lahu amun ma'al malakutil a'la, wanda ya samu irin wannan, wa alamun nufus at-tayyibati sa'ida. Yawa, to idan mutum ya zama na madubin zuciyarsa yana kallon sama ne, yana tunda mun ce zuciya na da madubai guda biyu, ɗaya na kallon ƙasa, ɗaya na kallon sama. To inda tafi haska, inda madubin ya fi haskawa, to nan ne mutum ke tafiya. In tafi haska lahira, abin da ya shafi lahira, wato kwaɗayinsa da lahira da himmar shi wajen al'amuran addini, to ya miƙe kenan, sai zama ya samu alwi'am, haɗuwa, sai zama ya samu haɗuwa, alwi'am ma'al malakutil a'la, tare da duniyar sama, al malakutil a'la, duniyar mala'iku kenan, alladhi huwa alamul mala'ikati. Sai ruhin ya tafi can, shi kenan, sai ya zama duk abin da ke duniyar nan ma baya burge shi, sai mu'amala da shi daidai gwargwado. An lura, ba ce aka yi a watsar da duniya duka ba, a tattara ta a watsar ba, haka aka ce ba. Wanda ya watsar da duniya, in ji Imam Sadiq alaihi salam, baya tare da mu. Wanda ya watsar da duniya ya rungumi lahira kawai, ba cikin mu yake ba. Wanda ya watsar da lahira ya rungumi duniya kawai, ba cikin mu yake ba. Ana balansi, ana balansi, ko kuma 60-40 ko wani abu mai kama da haka. Shi ne والذي يكون هذا العالم بمثابة الظل النوراني لعالم الطبيعة. Wannan duniya da muke gani da abubuwan ta na jin daɗi masu ɗaukar hankali, ni'imomi da abubuwa na jin daɗi a cikin wannan duniya, to inuwa ce ta waccan duniya. An lura? Wa utubihi mutashabiha, ko za a zo musu da kayan marmari a aljanna mutashabiha, mai kama da juna. Sai mutum ya ga mangoron lahira, in ya ɗauka ya sha, sai ya ji bambancin nesa ba kusa ba. Sai ga mangoro ne amma irin ba irin wanda ya saba sha ba. Wannan lemu ne ko ayaba, mutashabihan, yana kama da wanda ya sani amma ba kuma ɗanɗanon su ɗaya ba. Ɗanɗanon ya ba a ma kwatantawa ko misƙal zarrat. Ɗanɗanon kamar sama da ƙasa. An lura ai. Wa bihi mutashabiha. To kaga wa abin da kake na jin daɗi a nan inuwa wancan ne. Duk wani jin daɗi da wata ni'ima da kake iya kawowa ga ranka, To ka sawwala cewa na lahira ya ƙure, ko ba irin wannan ba ne, ko da ko sun yi kama. An lura shi ne ce wallazi yakunu hadha al'alamu bi masabati dhillin nawrani li'alami at-tabi'a. Wa tutabaru al-ulum allati tufadu alayhi. A lokacin da mutum ya zama fuskansa ko fuskan madubinsa tana kallon lahira, to sai a bulbulo masa ilimi. Tufadu alayhi, fayaba, fayaba kenan ko na bulbulowa shine ma'anan fayaba ko. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Fayaba wato in kaga mutane kamar ruwa a wurin Arfa, wanda ya je ya gani an taso daga Arfa za a Muzdalifa, za ka ga mutane kamar ruwa ke gudu. Fayaba ke. Wato utabaru al'ulum allati tufadu alaihi, ana la'akari da su wannan ilmumuka wanda za a bulbulo masa min al-ulum ar-rahmaniyya, daga ilmumuka na ar-rahmaniyya, daga ilimin rahama na Allah ta'ala, al-mulkiyati ko al-malakiyati. In kace mulkiyati na duniya, malakiyati na lahira, na mala'iku. Wal aqaid al-haqqa, sai zama ya samu wato al aqaid al-haqqa, aqidodi wanda suke na gaskiya. Wannan me yake so ne? Wal aqaid al-haqqa, da aqidodi waɗanda suke na gaskiya. Wal khawatir ko wa tasiru al khawatiru min al ilqa'ati wal khawatir al ilahiyya. Lokacin sai mutum ya zama khawatir ɗinsa, khatir shine abin da ke faɗuwa a zuciya. Kana zaune sai wani abu ya faɗo maka a zuciya, haka ne? Ana yin haka ai ko? Sai mutum ya faɗo wani abu ya faɗo, ba tunawa kai ba, tun da dama baka san shi ba. In abin da ka tuna ne sai mantawa kai ka tuna, to amma wannan kawai zai faɗo maka, sabon abin da zai faɗo maka. To sai zama abin da zai faɗo maka ko na shaiɗan ko na Allah, ɗayan biyu ne da an lura ai, ko na shaiɗan ko na Allah. Sai zama min al-ilqa'ati, abubuwan da ake wurguwa a zuciyarsa, wal khawatir, da tunanin da kan faɗo masa al-ilahi ya zama na Allah ne. Wato duk lokacin da madubin zuciyar mutum ya zama yana kallon inda ya fito ko yawwa, wa nafakha fihi min ruhihi, Allah ta'ala ya hura ma ɗan adam ruhinsa. To shi madubin sama yana kallon wannan ruhi, wannan yana ƙoƙarin komawa asalinsa ne. An lura ai. Yawwa, abin nan wanda kuma yake kallon ƙasa, to shi kuma sai ya zama akhala da minha, shi kuma ƙasa ta riƙe shi, sai ya zama ƙasa ta riƙe shi, baya tunanin komi sai me zai ci, me zai sha, ina zai kwanta, me zai hau, me zai haka, saboda me? Ƙasa ta riƙe shi, ya koma asalin gangan jikinsa, asalin gangan jikinsa ƙasa ne. To tana yiwa madubinsa ya zama yana kallon ƙasa ɗin, sai ya zama ƙasa ta riƙe shi, sai ya zama duk abin da yake da alaƙa da ƙasa shi kuma shi ya ɗauki hankalinsa da tunaninsa. Wannan kenan. Wa yatatahharu min ash-shakki wa shirki. To nan ne mutum za ka ga ya tsarkaka daga shakku da shirka. Shakku ba ya san zai zama bai da shakka, zai zama idanun zuciyarsa da ake ce ma basira, to fes suke, fes yadda yake kallo da idanun zuciya haka yake kallo da idanun ka, ko da yake kallo da idanun bisa kansa haka yake kallon abubuwa na malakut, alamul malakut da idanun zuciyarsa. Shi yasa za ka ga cewa da annabawa da auliya'ullah da mujaddadai ba sa fanɗarewa, ba su yi fanɗarewa. Ai ba ko suna so ma ba za su, ba ma su son balle su, ba su yi fanɗarewa ba, saboda basira da Allah ya ba su, wannan basira idan zuci. Ba ana cewa muna neman tsari da damsul basira ce ba, yau in ji mai azari ko damsul basira ce, Allah ya tsare mu. To shine in idanun zuciyar suka makance sai mutum ya koma da idanun bisa kai da su yake ganin komai. An lura ai. To wa yatanazzahu minhuma, ya tsarkaka daga gare su, wata hasulul istiqama, to daga nan sai a samu istiqama. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wannan shine babban al'amari, wanda suka yi imani da Allah suka samu istiqama, ma'ana suka tsaya kyam. An lura. Abin nan Babbar karama da waliyi zai samu shine istiqama. Tsayuwa. Tsayuwarsa kyam har ya cika. Ya samu abin da ake ce ma husnul khatima. Kyakkyawan cikawa. Allah ka arzuta mu. Kyakkyawan cikawa. To shine wa tuma'aninatu fil nafs, da nutsuwan rai. Nutsuwan rai ta inda yake la nubali aw waqa al mautu alaina aw waqa'ana ala al maut. Kamar yadda Ali al-Akbar ya faɗa wa Imam Hussein alayhi salam, ba mu ne akan gaskiya ce mu ne ya ce to ba mu damu ba ko mutuwa ta faɗo mana ko mu faɗa mata duk ɗaya zama duk ɗaya. Eh, dumani na nafs kenan, shine nutsuwa, nutsuwar rai tun da yake abubuwa ba su girgiza shi, matsalolin rayuwa ba su girgiza shi, kyam kaman ba ai kaman kaya ba ta zo gaban ji Hausawa ko. Eh, wa tasiru ashwaquha aidan ala daw tilka al-ulum, sannan duk abin da mutum ke bege zai zama daidai da abin da yake faɗo masa na sani na ilimi. Abin da ya faɗo masa na ilimi a zuciya sai ya zama hankalinsa ya koma can, hankoransa ya koma can. Wa iradatu ala dawi tilka al-ashwaq, sannan kuma irada ita rai ɗinsa, irada abin da take nufi sai ya zama bisa wannan ma'aunin na wannan begen. Wa mujmalul kalami, a dunkule dai, an al'amal al-qalbiyya, ayyukan zuciya, wal qalbiyya, da na gangan jiki, al-qalib gangan jiki, wal zahiriyyah wal batiniyya, da ta zuci da ta waje, ta tahaqqaqu ala asasi al-aql wal hikma, duka sun doro akan asasi na hankali da hikima. Wato sai an sa hankali, hankali shi shine ma'auni, sai kuma hikima ta aje abu a mahallinsa. Hikima shine aje abu a mahallinsa, ko wani abu aje shi a mahallinsa. Hankali kuma shine ma'auni wanda yake auna abu. Wal hadhihi liqa'at ash-shaytaniyya wal malakiyya wal rahmaniyya maratib wa maqamat. Irin wannan ilqa'at da za a ce wannan na shaytan ne, wannan na mala'ika ne, mala'ikan rahama ne, to yana da matakai, maratib wa maqamat. Yana da maratib da maqamat, yana da darajoji. Maratib shine kaman hawan bene ko? Eh, maratib hawa hawa hawa, kaga akwai matakala ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta ko haka ne. To shi maratib kenan. Maratib. Maqamat shine inda an mika shi wurin yara. A samu wani yaro a bashi can gida, cikin gida, a maida cikin yara. An lura ai. Wal maqamat, maqamat, maqam shine inda mutum ke tsayawa, maqam kenan. An lura ai. Akwai maqamat, wato akwai ahwal, akwai maqamat. Hal shine abin da mutum yakan faɗo ma mutum ya wuni yana tare da wannan abu, ko ma ya kwana, ko ya kwana biyu ko kwana uku, rannan kuma sai ya ji wannan abun ya tafi. Yana kan wani abu sai ya ji ya tafi. Hali kenan. Kana kan wannan abu kana jin yanzu kai alhamdulillah ka gano wani abu ko wani abu ya kwanta maka ko ka samu nutsuwa kan abu kaza, kwana ɗaya biyu kuma sai ka ji ya tafi. Hali kenan, min halin ila hal, ga wannan hali zuwa wannan hali zuwa. To cikin wannan hal ahwal din akan samu maqamat. Maqamat shine inda mutum zai tsaya ya daɗe, ya shekaru ko ya rayu ma akan wannan abu. Ya kai wata marhala ta wani ilimi ko ganewa ko wani yaƙini ko wani abu, kawai sai ya tsaya nan kuma ya tsaya tsawon rayuwarsa yana nan akan wannan makami. Sun karkasa shi da yawa, sun ce akwai maqam na rida, maqamin yarda. Mutum ya je maqamin yarda shikenan, ba abin da ke damunsa, komai ya yarda, duk abin da Allah ya yarda. Akwai irin wayannan maqamat. To shi ne sai ke cewa wala tasmahu hadhihi as-safahatu fi'lan. A aikace wannan yan takardun, wai wannan littafin shine yan takardun safahat, wannan shafuffukan ba sa wadatuwa fi'lan a aikace fi tafsiri zalika, ta yadda za a yi filla filla da wannan ba zai yi ba. Wata dullu ala zalika ba'd al-akhbari sharifa, haka kuma wasu hadisai Maɗaukaka suna nuna irin wannan, misal ma da fi majma'il bayani alal Ayyashi, kamar abin da ya zo daga majma'ul bayani daga Ayyashi. Rawal Ayyashi bi isnadi an Abana ibn Taghlib an Ja'far ibn Muhammadin alayhi assalam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma min mu'minin illa wal qalbihi fi sadrihi udhnani. Duk wani mu'mini akwai kunne biyu a zuciyarsa, kunnuwa guda biyu, kunnan zuciya da kunnan bisa kai ko. Udhunun yanfusu fi hal malaku, wannan kunnan mala'ika ke ma mutum raɗa. An san raɗa, zancen sirri ga kunne, ya kawo kunnen sai irin wannan. Yanfusu ma'ana kamar yana busa ko hura, ko mu ce masa raɗa kawai shikenan. Yanfusu fi hal malaku wa udhunun yanfusu fi hal waswas al khannas. Shedan kuma ɗayan kunnen yana masa haka, shi ma yadda mala'ika ke haka shi ma yake. An lura. Yu'ayyidu Allahu al-mu'mina bil malaki wa huwa qawluhu subhana. Amma kuma lokaci guda Allah ta'ala yana ba mutum wani mala'ika na musamman. Duk mumini yana da wannan mala'ika na musamman wanda Allah ya bashi. Wa qawluhu subhanahu shine wanda Allah ta'ala ke cewa wa ayyadahum bi ruhin min, ya karfafe su da ruhi daga gare shi. Wannan ruhu din shine mala'ika. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ruhu din wani mala'ika ne na musamman. To amma kaji shi ma mumini Allah ya bashi irin wannan mala'ika wanda shi ke taimaka mishi ya karfafe shi a wurin tsayuwa akan daidai. Mun gode. Wa fi majma'il bahraini fi hadithin akhar innahu qala ash-shaytanu qala innahu qala ya ce ash-shaytanu wadi'un khatamahu ala qalbi ibn adam. Shaytan ya aza al-khatamu shine baki, bakinsa, amma ba baki ne na mutane ba, kaman irin bakin giwa ko bakin alhanzir ko bakin wani abu haka da mai tsini, tsinin bakinsa, bari mu ce tsinin bakinsa. Ya aza tsinin bakinsa ala qalbi ibn adam, bisa zuciyar dan adam. Lahu khurtum, ka gani yana da khurtum. Khurtum shine irin hannun giwa, wannan abin na giwa. Misal khurtum al-khanzir, amma shi nashi kamar na al-khanzir, alade. An san alade yana da tsinin baki ko? Yau to irin nasa, sigar nasa ke na sheda. Yi wasu libna adama, ya nema dan adamu wasu wasi. An aqbil ala duniya wa ma la yahillu la. Mai da hankalinka ga duniya da duk abin da Allah bai halasta ba, ita yin sa kawai. Shikenan sai ya kurunce ya makance sai ya ta yi. Mai da hankalinka ga duniya. Fa idza zakara Allah, idan mutum yana ambatan Allah, khanasa, sai ya janye wannan bakin nasa. Zai dosa na bakin, in kana ambatan Allah sai ya ɗauke bakin, shikenan. Ko sai ka samu natsuwa, sai ya zama wannan waswasin ya tafi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zukata suna natsuwa da ambatan Allah. Wannan ambatan Allah sai ya kori shaidan, sai shaidan ya janye bakinsa. Ila gairi zalika min riwayat, akwai riwayoyi da yawa ba wa'annan ba kawai masu nuni akan haka. Nan har hadisan sunna akwai wannan hadisin sunna, mun taba karanta wani abu a cikin Riyadus Salihin kama da irin wannan. Faslun ba'da an alimna an tariqi ahli al-ma'rifati, bayan mun sani dangane da hanya ta masu irfani, sanin Allah, annal waswasata min al-a'mali shaytaniyya, waswasi al'amari ne na shaytan, al'amarin shaytan ne, kama warada fi hadha al-hadisi, kama yadda a cikin wannan hadisi a sharifi maɗaukaki, alladhi nahnu bisaddi shari, wanda muke kan sharhin sa. Wal ahadith al-ukhra, da sauran hadisai, natarru ko nultarru ila bayani hadha al-mawdu', yanzu ya zama dole mai bayanin wannan mawdu'i bi tariqin akhar, ta wata hanya. Yanzu mun yi magana akan abubuwa na arifai masana Allah ta'ala mafi sarki, to yanzu za mu komo mu yi magana akan ta wata hanyar da kowa zai gane. A qaraba ila azhan al'amati, wanda ke kusa da hankula al'amati irin namu mutane gama gari, irin namu na gama gari al'ama, wa ƙasar mula'amatan laha, wanda yafi dacewa da hankalin mutane. Ragama anna al-bayan as-sabiq inda ahlihi muwafiqu lil qawaid al-aqliyya, diddiki bayanin da muka ji bayan nan fa wurin ma'abutansa daidai yake da dokoki da ka'idodi na hankali.
Wadda burhaniyya, da ƙa'idodi na burhan, tabbatar da abu da hankali da dalili, burhan kenan, burhaniya. Wa mutabiqun li dhawqi ahli ma'rifa, kuma ya dace da zauƙi na ma'abuta irfani. Zawq ɗanɗano kenan, amma ba na baki ba, ɗanɗano na ƙwaƙwalwa da hankali da zuciya. Wa mushahadati ashabil qulub, da irin abubuwan da masu hankali ke gani, ma'abuta zuciya, ashabul qulub, ma'abuta raye zuciya. Walakin haifa annahu yartakizu ala qawaid wa usas, amma da yake abin ya ɗori ne akan wasu ƙa'idodi da kuma wani ginshiki, kharijatan an mustawa hadal kitab, ya fita daga ka'idar wannan littafin. In muka je za mu kawo to littafin, abin ya fi ƙarfin littafin nan. Sarifu an bayanihi fa naqul, za mu juya akalanmu daga wannan bayani sai mu ci inna shahida ala anna hadhihi wasawis, abin da ke nuna ko shaida akan cewa waswasi da shakku da taraddudi wal a'mal da irin wayannan ayyuka min al'abi shaytan, wasa ne shaytan yake da mutum, shaytan yana wasa da mutum. Wa ilqa'at zalika al-mal'un, ilqa'un wannan mal'unin shaytan kenan ko. Wa annahu la yujadu laha dafi'u, ba ta da wani dalili, dafi'un dini, dalili na addini, wa ba'ithul imani, da wani abu da ke zaburarwa na imani. Ba al'amari ne na imani ke sa mutum shakku ba, al'amari ne na addini ke sa mutum shakku ba, shedan ne. Ragama za'ami sahibiha, ko da ko wanda ke da wannan waswasin yana jin cewa anna dafi'ahu amrin dini, ko da ta ya fuskanta da abin yana zo masa ta al'amarin addini, to ba addini ba. In dai shakku zai zo masa ta addini, to ba addini ba ne, shedan ne ya zo masa ta wannan hanya. Wannan hadhihi wasawis tukhalifu ahkam shari'a, za ga irin wannan waswasin duk sun saba ma koyarwar shari'a. Wa akhbar ahli bait al-ismat wa tahara, ya saba ma wato ruwayoyi na ahli baiti, bait al-isma, gidan tsarki, wa tahara, gidan kariya da tsarki. Masalan, sai ka misali, waradat fi ahadith mutawatira, ya zo a cikin hadisai mutawatirai tiryan tiryan. Hadisi mutawatir shi ne hadisi tiryan tiryan har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. An tariki ahlul bait al-ismat alaihi salam, kayfiyatu wudu'i rasulullah, yadda manzon Allah yake alwala tiryan tiryan an sani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Min annaha kanat gaslatan wahida, min annaha gaslatun wahida, gaslatun wahida, wankewa ɗaya ne. Akwai abubuwa na wajibi a wanke ko yawa, kaman fuska da hannaye, zira'i kenan, daga nan gaban hannu zuwa nan wurin, an lura ai. So wannan wajibi ne, wajibi ne. To sai ce ruwayar da ake da ita ingantacciya mafi ƙarfi shine manzo Allah sau ɗaya yake wanke fuska, sau ɗaya yake wanke hannaye. Wa min daruriyatil fiqh, kuma yana daga cikin abin da malamai suke bincike a ilimin su na fiqhu, ijza garfatan wahida lil wajh. Inda mutum zai kamfaci ruwa sau ɗaya wanke fuska sai yayi, in dai za ta gami ko ina shikenan, ba sai yayi ta biyu ba. Wa garfatan lil ghasl al yad al yumna, kuma in ya kamfato ya wanke hannun dama, wa garfatan li ghasl yad al yusra, ya kuma wanke hannun hagu, ya ƙare, sai ya shafi kai, sai ya shafi gaba, shikenan. Kamar da Abdullah bin Abbas ya faɗa, alwudu'u ghaslatani wa mashatani, alwala wankewa biyu ce da shafa biyu, wankewa fuska da hannaye, kai da kafafu, shafa ke. An lura ai. To me yasa mutane suke wanke kafafunsu? Saboda sun ce hadisi yana aiki akan aya, hadisi na iya aiki akan aya. Ma'ana idan ga hadisi ga aya, to ana iya amfani da hadisi sai a aje aikin aya. Wannan kuma ya saba ma abin da mu muka sani dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taba saba ma aya ba, aikin manzon Allah ɗaya da ya saba ma aya.
Kai bil hasil ma a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, idan hadisi ya saba ma aya sai a wurgar da hadisi. Shi kenan. Ko? Yawwa. To na ji wani mai dogon ilimi da babban malami yana magana cewa fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ne ko arjulakum. Duk yadda ka fasara ce, ko ka ce arjulakum ko ka ce arjulikum, baki ɗaya shafa yake ne. Sai ce to amma hadisi ya inganta daga annabi cewa kuma wailul li aqabi minan nar, kai ce daga kafafun da ba a wanke su ba za su shiga wuta. Saboda haka sai ake wankewa, aka bar aya ana wankewa da wancan hadisi. Shi kuma hadisin wannan ma shi daga cikin balagat balagani ne, labari ya iske ne an ce haka. To akwai ruwayin cewa ma shi Hajjaj bin Yusuf Saqafi shine yayi umarni da a wanke kafa, ake ta wanke kafa. Amma ayan duk da ka juya ta to shafa ne ga kafa, saboda wamsahu umarni ne ko wamsahu ku shafa, fi'ili da fa'ili yana ce wamsahu antum, ku shafa, ku shafa, damirin mustatir inji masu wamsahu antum, ku shafi abin nan bi ru'usikum. To wannan baɗin ita ce mahallin magana. To wannan baɗin tab'idiyya ce ko istigraqiya ce? Tab'idiyya ma'ana bi ba'd ru'usikum, ku shafi ɓangaren kawukan, ko istigraqiya bi jami'i ru'usikum, dukkan kawukan. Wasu malamai za ga sun ba da fatawan bi jami'i, sai ga an fara tun daga nan an ja shi ya tafi ga ƙeya an dawo da shi, har ma an shafi kunnuwa. Alhali su kunnuwa ba cikin fuska suke ba cikin kai suke ba, zaman kansu suke, ba a shafa su. Kunne ba cikin fuska yake, kuma ba wurin kai ba cikin kai yake ba, zaman kansa yake. Da ma za ka an kwalkwale shi. An lura yi. Don ka ce bi ba'ad ru'usikum, to ko haka kai a shafiya ma ko yatsu biyu kasa ka ja nan yayi. Yatsu biyu ka ja bisa kanka da sunan shafan alwala. Ba cewa aka yi a shafi kai ba, to ka shafa. Ka shafa. Masu cewa bi jami'i kuma in baka shafi duka ba, su kuma suka ce bi jami'i duka. To irin wannan baɗin, to irin ta ce ana. Wannan baɗin. To wannan baɗin me take nufi? Bari mu cire ta, mu cire baɗin. Imsahu ru'usakum, ru'usakum. To sai mu kawo waw na adafi. Abinda ka ba hukuncin da ka ba wannan shi zaka ba wanda ka liƙa masa. Haka ne? Yawwa. Ja'a zaidun wa amrun. Haka ne? Yawwa. Ja'a bakarun wa khalidun. Haka ne? To, bari mu cire baɗin mu aje ta. Wamsahu ku shafi ru'usakum, kawo kanku. To dole abin da zai biyo baya nan shi ma wasali bisa zai ɗauka. Wa arju lakum. Dole. Dole. Don kuma ka ce wamsahu bi ru'usikum bi ba'd ru'usikum wa arju li kum, to shi ma dai zai nuna shafan wani ba'ali na kafa. Ko kuma ka ce kai abin da ake cewa nazul Hafiz, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. To in ka ce da wannan baɗin ka maida shi yadda yake asalin yadda yake tsoronsa, wamsahu ru'usakum zai ce maka wa arjulakum, wa arjulakum zai baka. An lura ai. Arjulu jam'in kafafu ne. Rijulu kafa ɗaya, rijilani kafa biyu, arjulu kafafu, ku shafi kafafu. Sai ce ilmi ilal ka'abaini, ilal ka'abaini. To menene ka'abu? Menene ka'abu? Tudu, tudun kafa. Wamsahu bi wa arjulakum ilal ka'abaini, tudun kafa, ilal ka'abaini. Ka'abu nawa gare ka?
To idan aka ce ilal ka'abaini, zuwa ga idanun kafa, kafafun in kafa, kafafu nawa gare ka? Idan kafa nawa gare ka? Hudu. Ka'abaini tudun kafa guda nawa gare ka? Ka'abaini idan kafa nawa gare ka? To shi Allah ya ce ka'abaini biyu, kai ka shafi huɗu, ka wanke huɗu. Me kake nufi? Me kake nufi? Saɓani ko ilimi? Saɓani kake nufi, ka saba ma Allah, ko ilimi kake so ka gwada kana da ilimi? An lura ta kowace fuska malaman wannan tafsir, ka duba manyan tafsirai ka gani, duk sun tafi akan hakan wankewa, sun tafi akan cewa duk yadda ka sarrafa abun nan shafa yake, yadda ka shafi kai haka za a shafi kafa. Amma sun bijire, sun kawo hadisi, sun kanga hadisin da mashi ba ma hadisi abin nan ba ne. Kuma kaman hadisin itirati ko ahla baiti, ma in tamassaktum biha lan tadullu kitaballahi wa itirati ahla baiti. Sai amma abin da fi shahara wa sunnati, wa sunnati, wanda kuma wannan wa sunnati din ba shi a Buhari, ba shi a Muslim, ba shi a Abu Dawuda, ba shi a Nasa'i, ba shi a Turmuzi, babu, babu, ba shi a wayannan dukkan littattafan, ba shi a ciki. Wuri ɗaya yake cikin Muwaɗɗa. Shi kuma Maliku cewa ya balagani, labari ya iske ni. Waye ba shi labarin? Oho, ba sani ba. Waye ba shi labarin? An ba shi labari annabi ya ce na bi muku abin da ba za ku bata ba, kitabullahi wa sunnati. To amma waye gaya mashi wannan labarin? Ba sani. Balagat ne, min balagat Maliki. Saboda haka sai aka aje itirati, sai aka ɗauko sunnati. To shi yanzu shine kan mimbari, kowane mimbari ana cima annabi ƙarya. Kuma shi mai ruwayan hadisin wa sunnati ɓarawo ne, irin masu sata hadisi, su saci hadisin, wanda shi da uban shi duk ɓarayi ne. Malaman hadisi suka faɗa su ba in tona asiri suka tona musu asiri. Wanda suka rawaito wa sunnati, shi asalin wanda suka rawaito sunnati din barayin hadisi ne, da shi da uban shi suna sata. Abinda aka sani sahihi a cikin Muslim da sauran littafai, wa itirati Ahlul Baiti, ku yi riko da 'ya'yan gidana, ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe iyalan gidana, su za su fishe ku, su za su gaya muku komai na addini. An lura ai. To shine wannan. To nan sai yake magana wannan lazim an kammala wannan insha Allah, saboda abin ya fito fili ko haka. Kuma labin nan Allah ta'ala na cewa alwasiyatu lil walidaini wal aqrabi. Aya akwai wannan aya, wasiya ga iyaye da makusanta. Mutum zai iya ma dan uwansa wasiya, ina mutu ba wani kaza, wal aqrabina, ko makusantansa ko iyayensa ma duk zai iya yi, ba abin da ya share wannan aya. Amma sai suka zo da wani hadisi suka ce la wasiyata liwarithin, duk wanda yake zai yi gado in an raba dukiya to ba a yi masa wasiya a bashi wani abu. Sai aka soke aikin aya. An lura. Amma ma'auni shine duk hadisin da ya karo da aya, ko da ba a karyata shi ba, to a aje shi ba ya yi, saboda ba a taba ganin annabi ya yi aiki sabanin aya ba, bai kuma taba ba da fassara sabanin aya ba. To wannan ya ishi mutum aiki, shikenan, illa iya. To yake cewa wa garfatul, to shikenan. Wa amal ijza'u ma'a garfataini aw ghasalataini, amma cewa alwala ta yi in an wanke sau biyu, an kamfato sau biyu aka wanke, li kullin min alwajhi wal yadi al yusra, da hannun da fuska da hannun dama da hagu, fa huwa mahallu khilaf. A wurin malamai mahalli ne na tattaunawa. Malamai sun tattauna wannan da zurfi cewa to haka din ne a wanke sau biyun yayi, ko sau ɗayan dai in ya haɗe gaba shikenan, ko a in bai haɗe ba ne sai a ƙaro na biyu. Hatta annahu yustafadu min wasa'il shi'a, Har ma an samu fa'ida daga littafin da ake cewa Masail Shi'a, al-fatawa bi adamil jawaz. Akwai inda ma suka ba da fatawa da rashin inganci, bai isu ba, ma'ana bai yi ba, aw ta'ammuli ko kuma ta'ammuli. Dan ka ji malamin fiqihu ya ce fihi ta'ammul, bai da fatawa kenan, bai san me zai ce a wurin ba. An lura? Fihi ta'ammul ko wani abu kama da haka. Wato an ba da fatawa na rashin jawaz, bai halasta a wankewa ta biyu ba, ko kuma a'a ba cewa aka bai halasta ba, cewa aka yi fihi ta'ammulun, akwai abun lura a ciki da abun duba. Abun duban nan shi bai san me zai ce ba, a shar'ance bai samu hukunci ba, sai ya bar mana gaba da shi. Wasu daga baya la'alla su warware wannan matsala ɗin, sai su ba da fatawa. Fi adamul jawazi, a cikin rashin wato ainihin iswa. Wani qala'a wani ko wani kila an akhirina, kuma wasu an ciro da gare su khilafa zalika, sabanin wannan cewa ba ta'ammul din ba rashin jawazi. Wato malamai sun tattauna mai zurfin gaske, wannan dai ba fagen mu ba ne gaskiya. Ma anna jawaz al-ghaslatayn la yakunu mahalla ta'ammulan aidan. To kaji shi Imamu ya faɗi matsayar da ya ce duk da cewa wankewa sau biyu ba mahallin ta'ammuli ba ne, wato yana da fatawa kenan, ma'ana ba matsala ba ne in an wanke hannu sau biyu ko fuska sau biyu ba matsala ba ne. Wa shuhratul azima ma al akhbar al kathira, abin da aka fi yafi shahara, babban shahara da kuma hadisai masu yawa, dalatun ala istihbabi, ana ma san a wanke sau biyu, sun nuna shi wannan shine matsayin Imam. Kaga ya fita daga wancan sabanin malamai da abin da suka ce, shi yanzu ya faɗi matsayinsa cewa ma hatta ma ana son ma a wanke sau ɗaya kuma a sake wankewa sau biyu kenan. Lakin la yaqudu afdaliyatul ghasl wahida, amma in ta fuska falala ne cewa wanne zai fi lada, a wanke sau biyu ko sau ɗaya, ya ce to wankewa sau ɗaya ya fi lada. Kamar raba sallah da haɗawa ko yawa, kai sallah azhar ka jira la'asar, ko ku ka haɗa azhar da la'asar, wani fi lada? Aka ce ka raba ya fi lada, saboda ma daman kai sallah kana jiran wata sallah, to cikin sallah ne. Amma in kai sallolin ka gama ka fita shikenan, yanzu ba wani abu kuma kake da ba. An lura? Yawwa, ma daman kai sallah kuma kana sauraron wata ta ana rubuta maka ladan sallah. Su ce in ta fuskacin falala ne to wannan ya fi wankewa sau ɗaya. Shari'a ta ayyasil al-ma'u ila jami'a tarafi al'ud, amma dai da sharaɗin ya zama ruwa ya haɗa kowace gaba, duk inda aka wankin ya wadatar. Wasu mutane suna da kaurin jiki ta inda yake wankewa ɗaya ba ta wadatar da su. Wasu kuma tafukan har ya san tafukan hannu ya bambanta da abin nan, wani tafin hannunsa tudu gare shi, wani kuma kwari gare shi, wani yana da faɗi, wani yana da kuma abin nan karanta. To ba mu dai da mushkilan wankewa su, ba mu da wannan mushkilan. Yake cewa ma la ilm bi anna al-ghasala thalathan ko thalatha marratin, tare da cewa musan wannan cewa wankewa sau uku, bi anna subbal ma'a, mu zuba ruwa fi kulli marra, kowane lokaci, ala an yastawiba al-ma'u al-udwa, kuma ruwan ya haɗa dukkan gaban mutum, al-maghsul wanda aka wanke, huwa bid'atun wa haram. Sau uku bid'a ne kuma haram. Bid'a haramun kenan. Zai akwai bid'a makaruhiya, akwai bid'a mustahabbiya, kamar wanda na yi ma Dr. Kibi Rijiya magana. Tajawidi, karantar da tajawidi bid'a ce, amma mustahab mai kyau ce. Ulumul hadith da muke ta faman wannan mashahuri, wannan kaza ne, wannan kaza ne, bid'a ce amma mai kyau, don tana ciyar da addini gaba. An lura irin wayannan nau'o'in bid'o'in to suna da kyau. Nau'o'i da alqur'ani shi kammalalle ne daga bangonsa zuwa bangonsa. To amma mutane sun shigar da wasu abubuwan da za su taimaka musu wurin ganewa, kamar wasali, daga baya aka yi wasali, kamar ɗigo, daga baya aka yi ƙur'ani ɗigo, kamar aya da kumsa, Da kuri da muke cewa ko yawwa, da juz'i da hizbi, duk daga baya aka zo da su. Ba wasu ma sai bayan shekara ɗaruruwa sannan a zo da wannan, saboda ya inganta da zayyana wanda muke a jikin duka daga baya. Amma bid'a mai kyau saboda me ya inganta karatun Qur'ani. Bid'a ce mai kyau saboda ya inganta karatun Qur'ani. Su ba mu da matsala da wannan. To shine, amma ce nan huwa bid'atun wa haramun bila ayyi mahzurin. Ba wani abin da zai hana ka ce mashi haram ko bid'a, ba mahzur. Wa wudu'uhu yakunu batilan, alwala shi ta baci. In mutum ya wanke sau uku alwala shi ta baci. To kiki gaga. To yanzu mutum zai tambaya ya ce to yanzu kuma an ce mu je mu sallah bayan kowa. Yau kaji wani ya ce ai shi ne ba. Eh mana, sallah bayan kowa. To wanda in ya san abin da yake a makarantar da yake, ya san me yake, ya san daidai, ya san ba daidai ba, ya iya a makarantarsa da koyarwa irin tasa, baka da matsala. Alzimun nasa ma alzamu bihi anfusahum. Ta kare. Imam Sadiq alaihi salam, ku lizumta ma mutane abin da suka lizumta ma kansu. In ya ce ni malikiya ne, sai ka ce kai malikiya ne, sai mu mu'amala kai a malikanci, ko ba ka ba ne? Yauwa, in ka ce kai salafi ne, sai mu ce kai salafi ne. In ka tashi ka riƙe hannunka, ni sai in saki nawa. Ba shi kenan ba? Yauwa, in aka yi sajada ka miƙe tsaye, ni sai in yi jalsi istiraha sannan in iske ka. Duk ba an huta ba. Alzamun nasu ma alzamu bihi anfusahum. Idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, a ka'ida bai yi ba. Ya sake ta saki uku, wayo Allah na shiga uku na lalace, ta koma gida ta yi idda ta gama, sai ka shiga ka nema. Duk da bai sai ka je ka nema. Ba shi ya fa ba wurin shi haka nan ba ne, to kai wurinka ba haka ba ne. Saki uku a wurinka nawa ne? Ɗaya ne. Ɗaya ne. Haka yake lokacin Annabi, haka yake lokacin Abubakar, haka yake lokacin Umar, sai daga baya. An lura yi sunna Annabi kuma ba ta canza, ba ta kuma tsufa. Balle tana a ce ta Annabi ta tsufa, an zo da sabuwa. So to wannan kenan. Sai kawai ka je ka aure, shi kenan, ba ruwanka da an yi saki uku, kai wurinka saki ɗaya. Idan kai kanan baban wani ne ko wansa, sai shi mutumin sai ya kwanta ya rasu, kuma yana da ‘ya'ya, suka ci daidai abin da za su iya ci na gado, sai ga wani abu ya rage, sai a ce ina asibi, ya ce ina kanan babansa ko ɗan uwan babansa, sai ka ce gani. Sai ka je ka kwashe dukiya kawai. Eh, sai ka je ka kwashe dukiya taka ce kawai. Duk da kai a makarantar Ahlul Bait ba haka ba ne, ba a yin haka. Akwai ya'ya suna cinye dukiya ne, ko mace ɗaya aka bari za ta cinye dukiya duka. Amma kaga a wata makarantar ba haka ba ne, mata za su ce su da sani ko in ita kaɗai ce za a ba ta nisfi. To aka nemo ka, dama kuɗin miliyan 100 ne, ita ta ci 50, kai kuma sai ka amshi 50. Hankalin ka kwance lafiya lau. To azu suka ce haka ake ko? To an yi masa yadda suke. Alizbun nasu ma alzamu bihi anfusahu khalas. Saboda ka baka da matsalan bin wani sallah. Yau tunda aka yi gane haka ya iya, kuma hujja sake nan da zai haɗu da Allah da ita, shikenan kai ba kai an sauke maka nauyi. Can ya haɗu da Allah ya masa bayani. Baronka da ya masa hukunci. Amma idan yana wannan makaranta kuma sai ga bai iya alwala ba, kana da hujjan ka gidansa. Ko bai iya karatun sallah, ko bai san hukunce hukuncin sallah, sai ka ce baka bi, to ka kana da hujja. Saboda shi kansa a mazhabarsa bai iya. Amma in ya iya fa, baka da matsala. Shine. To ya ce wannan bid'a ne. Wa wudu'uhu ba yakunu batilan idza masaha ma'a rutubatil kasrati salasa.
Wankewa ta biyu ɗin nan da mutum zai yi, ai sauran abin da ya rage shi yake shafan kai da shi ko kuma ya shafi kafa. To idan ya wanke sau uku, dan wannan danshin da ya ɗauko ya shafa, to wanda ya bata alwalansa baki ɗaya. Ya bata alwalansa da wannan shafa. Wa fi akhbar Ahlul Bait alaihim salam anna al-ghasl salisa bid'a. A cikin wato ainihin hadisan Ahlul Bait alaihim salam, wanke wannan sau uku bid'a ne. Wa kullu bid'atin finnar, kowace bid'a tana in basalafi ko bawahabi ya ce maka dan bid'a, ya gama da kai, sai dai ka ce Allah ya isa. A to ci akai kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To bid'a za a kai ko mai bid'a? Bid'a za a cire daga jikinka a kai wuta, ko kai za a ɗauka a tsunduma? Sai ya ce maka dan bid'a ya gama da kai. Saboda haka da ya ce maka mushriki da ya ce maka dan bid'a abu guda ne. Kawai yayi wayau ne ya sassafta harshe. Tun da dai da mushriki da dan bid'a duk ɗan wuta ne, ko ba ka ba ne? To kan ya ce maka dan bid'a, alhali shine kasur gumin dan bid'a, saboda shi kansa mazhabar da yake tafiya akan ta ita kanta bid'a ce. Ita mazhabar kashin kanta bid'a ce, ba abin da yake aiki ciki a ita kanta kirkirar ko kungiyancin bid'a ne, kungiyancin addini bid'a ne. A mai da addini cikin ƙungiya, la ilaha illa tana da shinge, to su sun mata shinge, sun zagaye ta da ka'idodi. In kai kana wannan dan mu ne, kuma kana tare da mu, in ba ka yi ba ka tare da mu. Wannan ba bid'a bace muharrama kuma, bid'a muharrama. Yana yare insha Allah. Wa alaihi fa innal insana al jahil al mubtala ko muna da lokaci? Saboda shi sauran wannan karatu. Wa alaihi fa innal insana al jahil al mubtala bil waswasati, jahili da aka jarabe shi da waswasi, ya gasilu a'dha al wudu'i akthar min 10 marrat. Ba haka ne. A to mu tsaya, mu tsaya mu kwana nan. Akwai inda Imamu yake ba da, amma ne alhamdulillah, insha Allah, Allah ya raya mu sati mai zuwa. Yana cewa inda zaka gane waswasan daga shedan ne, ai mutum baya waswasi wurin ba da zakka ko humus, ya ba da so biyu ko so uku. Ana yi yana manta ba da ya ce ko na yi ko ban yi ba, ko kuma waswasin zuwa hajji ya ce ko na yi sauke wajibi ko ba sauke ba, yana yi, ana yi. Duk abin da ya shafi dukiya baya waswasi, amma na addini zai waswasi, kuma zai ce daga Allah ne, alhali shedan ne. Ko waswasin cin tuwo, ko na ci tuwo ko ban ci, ko na karya ko ban karya ba, yana yi. To ashe kaga shedan ne. Shi ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا, رب زدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.